عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 10 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1444, wanda kuma ya zo daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Surati Ali Imran, inda za mu ci gaba da tafsirin aya ta 33 cikin wannan sura. Wannan shine darasi na 28. Kafin mu shiga, akwai rasuwa da aka yi, mahaifiyar ɗaya daga cikin almajiran wannan makaranta, kuma ɗaya daga cikin ɗan agajinmu, Malam Awwal Gama. Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Asabar ta gabata. Sai mu sata a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, ta da rahama, Allah sa ta huta, Ubangiji ya haskaka mata makwancinta, ya yalwata mata kabarinta, sanya aljanna ce makomarta. Allah ya ba da ladan haƙuri da juriya ga ƴan uwa da masoya. Sannan muna jajanta wa ƴan uwanmu mutanen Maiduguri wanda ibtila'in gobara ya same su ranar 26 ko kuma daren 26, daren Lahadin da ta gabata, a nan Monday Market, inda aka yi asarar dukiyoyi masu yawa. Muna jajanta musu bisa wannan rashi da suka yi da asara ta dukiyoyinsu. Allah subhanahu wataala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ya tsare gaba, Ubangiji ya kiyaye su nan gaba. Allah subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri da abin da ya same su na jarrabawa.
Amin.
Sannan kuma akwai sanarwa ta daura wadda a nan Markazul Imam Bukhari mukan shirya wa ɗaliban ilimi, musamman akan abin da ya shafi tafsiri, duba da cewa watan Ramadan yana gab da tsayawa, kuma ɗalibai da dama sukan shiga wato karantarwa da abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma. Dubara a irin wannan lokaci mun shirya daura da ta shafi ƙa'idojin tafsiri, wanda ya kamata a ce duk wani wanda zai rungumi tafsirin Alkur'ani mai girma ya san waɗannan ƙa'idoji. To sautari wasu masu tsoron Allah idan suna tafsiri, in suka ji irin ƙa'idojin, suka ji ba san su ba, sai su haƙura. Wasu kuma daga lokacin za su san cewa akwai aiki babba a gabansu, kuma wannan yakan buɗa musu ido wajen su nemi sanin wannan fanni domin su inganta abin da suke faɗa dangane da tafsirin Alƙur'ani. To wannan shekarar ma akwai wannan tsari da aka yi da za a yi kan wannan gaba ta ƙa'idojin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma ƙwararren malamin nan a wannan fage, wannan fanni, Profesa Muhammad Kabir Yunus, shine zai gabatar. Bare ya fara, bana zai ci gaba akan inda ya tsaya insha Allah, ranar Asabar da Lahadi 26 zuwa 27 na wannan watan Sha'ban, insha Allah, a nan Markazul Imam Al-Bukhari da ke Rijiyar Zaki. A wanda yake son halarta sai ya je markaz domin ya karɓi fom ya ciki, kuma mata ma suna da gurbi a wannan daura insha Allah, saboda haka su ma suna iya halarta. Sannan baya ga wannan akwai tallafi na Sautul Haq, wanda wancan karatun muka sanar, za mu sake sanarwa da kuma tunatarwa dangane da wannan. Sautul Haq shine kwamitin da yake ɗaukan ɗawainiyar sanya karatuttuka a kafofin sadarwa, musamman gidajen rediyo da gidajen talabijin. Kasancewar za a shiga Ramadan, abubuwan za su karu domin za su faɗaɗa, ba wai iya Kano ba, har su wasu jihohi namu nan na arewa da ma wasu ƙasashe ma na maƙota. Saboda haka suna ƙara sanarwa da cewa asusunsa yana nan na Polaris Bank da sunan Al-Imam Al-Bukhari Center, lambar asusun 17717077784, 17717077784. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Sannan kafin mu shiga tafsirin ayar da za mu ci gaba da karatu a kanta, zan so in yi tsokaci game da zaɓen da ya gabata da kuma wanda za mu ji shiga sati mai zuwa insha Allah. Abu na farko, muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya marar iyaka bisa yadda aka yi zaɓen lafiya aka gama lafiya. Wannan babban ni'ima ce Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana, kuma addu'o'i ne da ake ta yi. Allah subhanahu wataala ya anshi addu'ar bayinsa, aka yi zaɓe na ƙasa, ba wai na iya jiha ba ko wata local government, ƙasa baki ɗaya, kuma aka yi aka gama lafiya, babu wasu manya-manyan fitintunu da tashe-tashen hankali, in banda 'yan abin da ba a rasa ba, wanda kuma wannan ɗabi'a ce, dole za a iya samun wannan can da can, amma dai a jumlace, a dunkule, an samu wato yin abin cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Da wannan ita ce babban nasara mu a wajenmu, kuma dole ne mu yi wa Allah godiya a kanta, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana tagomashin irin ta nan gaba.
Amin.
Sannan abu na biyu, daman duk sanda za a shiga takara ta wata kujera guda ɗaya, masu son kujerar nan sama da mutum ɗaya, dole dai mutum ɗaya ɗin nan Allah ya rubuta wa ita, shi zai samu, ko ana ha maza ha mata, shi zai samu wannan kujera, ko da gaskiya ko ba da gaskiya ba, zai samu kujerar, dan shi Allah subhanahu wataala ya rubuta zai same ta. Saboda haka abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta, to bawa abin da ake so yayi shine ya rungumi hukuncin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Mu wani aqidar mu ce ta musulmi, kuma ita ce muke faɗa, muna jaddadawa, muna yi wa Allah kirari da ita a kullum. Duk sanda musulmi yayi sallah, cikin kirarin da yake wa Allah subhanahu wataala: Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya Allah, babu mai hana abin da ka bayar, babu kuma mai bayar abin da ka hana. Duk abin da baka yi niyyar bayar da shi ba, babu mai baka shi, babu mai ba da shi. Duk abin da kai niyyar bayar da shi, ba wanda ya sai hana. Saboda wannan mumini ya kamata har kullum ya riƙa halarto da wannan, ba wai kawai ya riƙa faɗa a bakinsa ba, ya zanto a aikace yana yarda da haka, cewa abin da Allah ya riga ya yanka ya tsaga, to haka zai wakana. Duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya hukunta, haka zai wakana. Duk wani faɗi tashin ɗan adam yana yin shi ne ƙarƙashin ƙaddarar Ubangiji, ƙarƙashin abin da Allah ya riga ya rubuta shi ya gama. Hadisin Amr ibn al-As da yake cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ya rubuta duk abubuwan da za su faru na kaddara ga halittunsa. Ya rubuta duk abubuwan kaddara ga halittunsa kafin ma ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Saboda haka kafin a halicci sammai da ƙasa shine kafin halicci ɗan adam shi kansa, tunda sai bayan halittar sammai da ƙasa aka halicci ɗan adam. To Allah ya yi wannan. Saboda haka mu muna aiki ne da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu yi aiki. Qul i'malu. Annabi na ta i'malu fa kullum muyassaru lima khuliqa lahu. Dan adam an hukunta masa yayi aiki tunda bai san gaibu ba, bai san inda kaddarar tasa take ba. Don haka ba zai ce yayi imani da kaddara ya miƙe kafa ba. Dole ya tashi yayi fafutuka, ya riko da asbab. Riko da asbab ɗin nan shi za su kai shi kuma zuwa ga kaddararsa. Don haka muke tashi mu yi fafutuka wajen neman abinci, mu yi fafutuka wajen bawa kanmu kariya, mu yi fafutuka wajen neman lafiya in ba mu da ita. Ba wai dan Ubangiji bai kaddara mana ba, a'a, dan shi ya ce mu haka. Saboda haka dan adam zai yi riko da asbab, ko da kuwa akwai abin da Allah ya riga ya kaddara, dan shi kansa riko da asbab din alama ce ta tabbatar da ubudiyar bawa ga Allah subhanahu wataala, cewa shi bawan Allah ne, don haka yana ƙarƙashin kudurar Allah da ikonsa. Don haka komai an riga an rubuta shi. Abin da kaga ya same ka, to ba zai kuskure maka ba. Abin da kuma ya kuskure maka, to daman ba zai same ka ba. Wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Abin da duk ya kuskure maka, to daman ba zai same ka ba. Abin da ya same ka kuma daman ba zai kuskure maka ba. Hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisi ne mashhuri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Abdullahi dan Abbas wasiya. A ciki yake cewa: alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka Bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sani da al'umma duka za su haɗu akan su amfane ka da wani abu, ba za su yi amfanar ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Da kuma za su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, ba su isa su cutar da kai da abin da ba shi Allah ya rubuta maka ba. Annabi ya ce rufi'at al-aqlam, an ɗauki alƙalma, an gama rubutu, wa jaffat as-suhuf, abin da aka rubuta ma ya bushe, ya kama takarda. Saboda haka bawa mumini yana rungumar qada wal qadar, duk abin da ya zo masa na hukuncin Allah zai rungume shi. Sannan abu na uku, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa waɗannan kujeru suka zo hannunsu, to su ƙasƙantar da kansu gaban Allah. Kada su kuskura su riƙa jin cewa ƙoƙarinsu ne, ai wato gwagwarmayar da suka sha ce, a'a jama'ar su ce, menene ɗinsu ne, kada su kawo wannan. Su sani mulki na Allah ne, shi yake ba da shi, ba wanda yake baka mulki sai shi. Ce malikal mulki tu'til mulka man tasha, mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda kaga dama. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa, kaga Allah ce mulkin sa nashi ne, kuma yana ba da shi ga wanda ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Saboda haka in ka samu, kada ka je kana tinƙaho, kana cika baki, kana holoko, ka riƙa jin cewa kai kai wa kanka wannan gatan, ka manta da cewa Allah ne maka. In kai haka to ka ɗau turba Fir'auna da ya riƙa tutiya yana cika baki, alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Wannan har ya sa ka riƙa ganin mutane ba su isa ba, kuma daman kuskure da suka yi da ma har suka tinkare ka. Amma ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Saboda ka kakka ɗauki turba irin ta Fir'auna ko ka ɗauki turba irin ta Karuna, ka riƙa ganin wani wayewa ka ce da dabarar ka ta sa ka samu. Lokacin da mutanensa suke masa nasiha, Allah ya bashi maɗuɗiyar dukiya, amma wannan dukiya ta rufe masa ido. Ya riƙa ganin fafutukarsa ne da sanin harkar tattalin arziki da hanyar da sanin buga-buga da shige da fice, shi yasa ya tara dukiyarsa. Suka gaya masa cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Suka gaya masa nasiha ta masoya cewa abin da Allah ya bashi ɗin na dukiya ya tsaya ya nemi lahira da ita, ba wai kuma ana nufin ya manta rabansa na duniya ba, ya ci ya sha ya sutura ya zauna guri mai daɗi ya ci duk abin da yake so na halal Allah ya bashi, amma kai ya manta rabansa na duniya, kai ya manta lahirarsa. Sannan wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata wa mutane kamar kai ma yadda Allah ya kyautata maka. Sun tuna masa cewa wannan abin da yake ciki kyautatawa ce ta ubangijinsa, to kai ma ka manta da bayansa. Kada kuma wannan dukiyar da kake samu kake ciki ta sa ka ka riƙa barna a bayan ƙasa, kana ɗaurewa ƙarya gindi, kana zalunci, kana nufin ƙarfi, kana nuna ka isa, kana nuna ba abin da zai fi ƙarfinka. Wala tabghi al-fasada fil ard, Allah baya son mabarnata. To amma saboda shedan ya riga ya fitsare masa zuciya, sai buɗi baki ya ce musu inna ma utitu ala ilmin indi, wani kawai fa ilimi na ne ya bani wannan. Na san harkar kasuwanci, na san yadda ake haɗa taro da kwabo ya zama dala. Saboda haka kada ku yi min wani wa'azi ko ku abin nan, ku bani ni na sha wahala na tara kayana, ku bani in kashe shi yadda na ga dama. Ƙarshe ne ya kasance makomarsa? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya sa ƙasa ta haɗe shi da shi da gidansa na alfarma. Allah dai haɗe da dukiyar gaba ɗaya. Duk mutanen da yake ga suna bin su ɗu suna zuga shi, ba wanda ya iya kawo masa ɗauki ko taimako. Shi ma kuma da duk abin da ya tara bai iya taimakawa kansa. To wannan sakamako ne na duk wanda zai ji cewa in ya samu wani abu a hannunsa ya sa masa girman kai, ya sa masa jiji da kai, ya sa shi ya riƙa wulaƙanta mutane, ƙarshe abin da zai faru gare shi kenan. So ake ka ƙasƙantar da kai ga Allah, ka nuna cewa ƙarfin ba ƙarfin ka ba ne, haka Allah ya ga dama. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah.
Ce me ya hana lokacin da ka shiga gonar da Allah ya baka ba za ka ce masha Allah, abin da Allah ya ga dama shi yake tabbata? To ganin daman Allah ne. La quwwata illa billah, ba wani ƙarfi sai tare da Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Fathu Makka, ya shiga garin Makka kansa a sunkuye dan ya nuna ƙasƙantar da kai gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ba dabarar sa bace, ba iyawarsa bace, ba taimakon sa bace.
Hasbunallahu wa ni'mal
To haka ya kamata duk wani wanda ya samu wata nasara a cikin ko menene, kada wannan nasarar ta ƙara hura shi ya shiga nuna wa Allah subhanahu wataala cewa ya isa. Ƙarshen sa ba zai kyau ba. Abu na huɗu, waɗanda ba su samu ba, kada wannan ta sa su riƙa jin cewa kamar Allah baya yi da su, ko Allah baya son su, ko Allah su yadda cewa komai muƙaddari ne. Su ma ɗauki wannan cewa alkhairi ne. Ba duk abin da kake so ba ne yake zama maka alkhairi. Sai ka so abin da zai zama maka sharri, ka ƙi abin da zai zama maka alkhairi. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Saboda ka kakka ɗauka rashin da kai na baka yi nasara ba ko ba a zaɓe ka ba. Ka sani fa mutum nawa ne suka yi zaɓen nan, mutum nawa ne? Dimokuraɗiyya da ake cewa hukumar sha'ab li sha'ab, jama'a su suke zaɓen shugabanninsu. Wanda suka yi rijista ana magana miliyan 90 da wani abu. Mutum nawa ne suka yi voting, suka yi zaɓe?
24.
Mutum miliyan 24. Najeriya muna da wajen mutum miliyan 200 da wani abu. Kaga ko rabi ba su yi rijista ba. Sannan waɗanda suka yi zaɓen kuma ba su fi kwata ɗin waɗanda suka yi rijista ba.
30%.
To kaga ba ka ce mutanen Najeriya ba sa son ka ba, ko mutanen garin ku ba sa son ka, ko mutanen unguwar ku ba sa son ka. Wannan ba ma'auni ba ne, ba mizani ba ne. Saboda ka kakka ɗauka cewa rashin kai a wajen ka ci baya ne, a'a, ka ɗauki ita ma wata nasara ce. Ka ɗauka ita ma wata nasara ce, wani darasi ne za ka ɗauka. Akwai abin da Allah ya duba, saboda shugabancin nan fa ba wani abu ba ne illa nauyi ne mai nauyi da Allah zai tambaye ka akan sa. Lokacin da Abu Dharr yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala tasta'miluni ya Rasulullah, ni ma a bani wani aiki da zan jagoranta. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbansa karɓo tattaro zakka ko kula da wata gunduma ko wani abu. Yake ganin to shi ma ba zai sa a bashi irin wannan. Annabi ya dafa kafaɗarsa, ce Aba Zar, inni araka da'ifan, ina ganin kana da rauni. Wa innaha nadama wa innaha amana wa innaha khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamah. Aba Zar, na ga kana da rauni, wannan shugabanci kuma ko mun kankantarsa amana ce, kuma ƙarshe zai iya zama khizyun, tozarta da nadama ranar gobe kiyama. Annabi yana cewa innakum satahrisuna ala al-imara wa innaha khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Hadisin Abdurrahman ibn Samura. Nabi ke ce za ku riƙa kwaɗayin shugabanci, kowa ya ce shi ma yana so, shi ma yana so, ai ta rigima. Nabi ya ce amma fa nadama ce da wulaƙanci ranar gobe kiyama sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta, ya sauke nauyin da yake kansa. Mutum nawa ne ke iya wannan? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da Abu Dharr, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa kirari cewa sama bata yi ma wani ɗa namiji inuwa ba, ƙasa bata ɗauki wani ɗa namiji mai gaskiyar magana ba kamar Abu Dharr. Mutum ne mai gaskiya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka cancanta ka karɓi wannan shugabanci ba duk gaskiyarka. Domin mutum mai gaskiya galibi yana saurin yarda, sai riƙa ganin kowa ma ai ya kamata ya zama mai gaskiya. To a haka kuma sai ita cuta, ita cuta, kuma ƙarshe a kama shi da gazawa. Ba wai Annabi yana tuhumarsa zai ci kuɗi ba, ko zai fi wannan, ko zai damfara, ko zai karɓi cin hanci. A'a, asdaqu lahja ne, haka Annabi kira shi. Saboda haka duk da wannan Annabi ya ce a'a, ka yi haƙuri. Haka rashin baka ɗin kakka ɗauka ko wani ƙasƙanci ne ko wani abin nan, a'a, ka kyautata wa Allah. Ka ɗauka duk abin da Allah ya zaɓa maka shine alkhairi. Wal khairu ma ikhtarahu Allah, wal khairu fi ma ikhtarahu Allah. Khairi yana cikin abin da Allah ya zaɓa Sannan zaɓe da za mu shiga nan gaba na sati mai zuwa, muna sake jaddada kiraye-kirayenmu ga 'yan takarkaru da waɗanda za su jefa ƙuri'a. Dan Allah a guji tashi tada hankali, a guji tarzoma, a guji amfani da ƙarfi, a guji wato tunzura mutane, ballantana ta kai ga jikkita wasu, ballantana ta kai ga zub da jini. Tarwi'ul aminin, tsorata mutane suna cikin zaman lafiya, ba ƙaramin laifi ba ne a musulunci. Shi yasa aka hana ka yi ɗauki makami kana yawo da shi cikin jama'a, dan zaka sa mutane tsoro. Kakka je gurin taron jama'a da makami. Lokacin ma Larabawa kowa yana riƙe ɗan takobinsa da abin nan ɗinsa a cikin abin nan, yana yawo da shi a wancan lokaci. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ɗauko mashi tsirararsa yana tafiya da shi, ko takobi tsirararsa, saboda wani zai firgita ko wani abu ya faru. Annabi ya hana wannan. Annabi ya ce duk mutumin da ya ɗaga takobinsa akan ɗan uwansa dan ya tsorata shi, ba wai dan ya sare shi ko ya soke shi ba, a'a, dan ya ɗan firgita shi haka da sunan wasa, man ashara ila akhihi bis-silah, ya ɗan nuna shi da takobi da makami, Nabi ce to mala'iku za su la'ance shi. Ko ɗan uwanka ne na jini da ku fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, Nabi ce sai mala'iku su la'ance ka. To ballantana kai amfani da makami ka jikkita wani, ballantana ka kai ga salwantar da ran wani, saboda kawai wani ya ci kujera, ya samu nasara, ya samu galaba. Cikin Sunanin Nasa'i da waninsa, hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya'ti yawmal qiyamati rajulun akhidan bi yadi rajul yaqulu ya rab qatalani salhu fima qatalani. A wata riwaya yatashakhabu ra'suhu daman. Ranar gobe kiyama mutum zai zo ya cincibo, wato a wani mutum ya riƙe hannunsa, zai zo da shi gaban Allah, ya matso da shi kusa da Rabbil Izzati, ya ce ya Ubangiji, ya kashe, ka tambaye ni me yasa ya kashe, ka tambaye shi me yasa ya kashe. A wata wayar ma zai zo inda ya sare shi ko ya soke shi, jini yana bulbula, ya ce salhu ya rab fi ma qatalani, tambaye shi me yasa ya kashe ni. Annabi ya ce zai ce Allah zai tambaye shi me yasa ka kashe wani? Ya ce qataltuhu li'izzatik, na kashe shi dan izzarka. Allah subhanahu wataala ya ce al'izzatu lillah. Ma'ana wanda aka kashe ni ko dai wajen jihadi fi sabilillah, ko kuma aka kashe shi saboda ya kashe rai, ya yi kisa aka kashe shi, ko wani dalilin da shari'a ta yadda ya kisa. Saboda haka zai zo duk da haka ya kwaikwayo wanda ya kashe shi, yana tambaya, a tambaye shi ne mutumin da yana da ansa, ya yi kisan ne don Allah ba don kansa ba, don wani ba. Allah ya tabbatar da cewa izza ka izza kam ta wace. Wani kuma ya zo ya kwaikwayo wani, ya kamo hannunsa ya zo da shi gaban Ubangiji. A wata ruwaya ma sai ya kusanto da shi kusa da al'arshi, ya ce Allah ya kashe ni, a tambaye shi me yasa ya kashe ni? Ya ce qataltuhu li izzati fulan, na kashe shi ne dan wane ya yi nasara, dan wane ya samu abin da yake so, dan ina kishin wane, dan kabilanci ko dan wani abu. Kamar irin wannan kashe-kashen da ake sa matasa suna yi ba gaira ba dalili, saboda kawai wani ya samu kujera. A ran da aka ci kwaikwayo ka gaban Ubangiji zaka ce na kashe shi dan ɗan takarawa ne. Nan take Ubangiji subhanahu wataala ya ce al'izzatu laysat li fulan, izza ba ta shi bace, izza ba ta wani bace, izza ta Allah ce. Fa yabu'u bi ismihi fa yakuna min ashabin nar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ƙarshe ya koma da laifin kisansa, ƙarshe tafi wuta. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Haka duk wanda zai kashe rai haka kawai ko ya jima wani, to ya sani cewa ranar gobe kiyama ba zai amfana shi, zai amfani shi da komai ba, da shi da wannan Allah zai yi makamashin wutar jahannama da su. Aikin banza, aikin wofi, mutum ya zo ya rasa duniyarsa da lahirarsa saboda jin daɗin wani, saboda fara'ar wani, saboda murnar wani, shi ya shiga cikin fushin Ubangiji. Abu shakka babu asarar da ta kai wannan. Muna fata yadda aka samu yin wancan zaɓe a cikin nutsuwa, Wannan ma da zai zo, Allah ya sa a yi shi a cikin nutsuwa.
Amin.
Da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ya mana kyakkyawan zaɓi.
Amin.
Allah ya ba mu shugabanni waɗanda za su san martabar addinin mu.
Amin.
Martabar al'umma mu.
Amin.
Waɗanda za su tsaya su ga cewa sun kiyaye wa wannan al'umma addininta da dukiyarta da zaman lafiyarta.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni da za su ji tsoron tsayuwa gaban kara na gobe kiyama.
Amin.
Amsa tambayoyin da za ka yi musu gaban shugabancin ka ba su.
Amin. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Allah subhanahu wataala ce inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zaɓi Adam, wa Nuhan da Nuhu, wa ala Ibrahim da iyalan gidan Ibrahim, wa ala Imran da iyalan gidan Imran, ala alamina, ya fifita su bisa halittu, zurriyatan ba'daha min ba'd, wata zurriya ce sashin su ya'ya ga sashi, wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne mai yawan sani. Mun fara tafsirin wannan aya satin da ya gabata. A cikin Ubangiji subhanahu wataala yana ba da labarin zaɓin da ya yi, mutanen da Allah subhanahu wataala ya zaɓa saboda kasancewarsu masu san Allah ne na gaske. Allah ya gama magana in qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To sai ba misalin masu san Allah na gaske wanda suke na ƙoli-ƙoli, waɗanda Allah ya zaɓe su saboda yadda suke san Allah, suke masa biyayya, suke biyayya ga shari'arsa. Daga ciki Allah ya gaya mana ya zaɓi Annabi Adam. Mun faɗi irin yadda Allah subhanahu wataala ya fifita Annabi Adam, ya bi mataki mataki tun daga matakin halittarsa da karramawa da Ubangiji ya masa wajen halittarsa da hannunsa ya busa masa ruhinsa, ya sa mala'ikunsa suka yi masa sujjada, sannan kuma ya shigar da shi aljannarsa, har lokacin da kuma ya yi bi wani abu ko ya saba wa Ubangiji akan abin da Allah ya hana shi ya ci na itaciya, sannan daga baya ya tuba, Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka darajarsa fiye da wacce ma ya bashi ta farko. Ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da shi, wanda shi ne wato uba ga 'yan adam na farko gaba ɗaya. Sannan sai Annabi Nuhu, wanda shine farkon manzanni kuma shine abul bashariyyati thani, shine uba ga 'yan adam na biyu, wanda Allah subhanahu wataala shi ma ya fifita shi akan mutanen zamaninsa, ya bashi manzanci, ya zama shine farkon manzo da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya kuɓutar da shi bayan tsawon lokaci da ya ɗauka yana wa mutanensa wa'azi, ba su ji wa'azinsa ba sai ɗan kaɗan. Daga nan Ubangiji subhanahu wataala ya kuɓutar da shi cikin jirgin ruwa, shi da iyalansa. Sannan Ubangiji ya ce mana wa ja'alna zurriyatahum al-baqin, zuriyarsa su suka yi saura. Daga nan kuma 'yan adam suka sake yaɗuwa a bayan ƙasa. Sannan Allah ce wa ala Ibrahim, da iyalan Ibrahim. Wato Allah subhanahu wataala ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim alayhi salam, ya fifita su. Alu Ibrahim su ne zurriyarsa, su ne ‘ya'yansa da danginsa da makusantansa. Daga cikinsu akwai annabawan da suka zo a bayansa wanda suke daga cikin zurriyarsa. Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi Ibrahim alayhi salam a matsayin badadayinsa, kamar yadda ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riki Ibrahim a matsayin badadayinsa. A nan an yi nassi akan iyalansa domin a nuna maka shi ne ma ya fi cancanta. Idan ya zanto iyalansa sun shiga cikin wannan zaɓi da karramawa, fa huwa min babi aula. An ambaci iyalansa, ba a ambaci sunansa ba. Na farko aka ce inna Allah abin safa Adam, ba a ce ala Adam. Na biyu ba a ce ala abin ala Nuhin ba, amma nan ala Ibrahim sai aka faɗi ala, ba ce wa Ibrahim ba, sai aka ce wa ala Ibrahim, saboda yawan manzannin da suka fito daga tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma saboda kasancewarsa ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan Allah, kuma shine Khalilur Rahman, ana kuma masa kirari da Abul Anbiya. Wato saboda da yawa daga cikin waɗanda suka samu annabci a bayan ƙasa sun fito daga tsatsan Annabi Ibrahim ne alaihi salam, wanda to ja'alna fi zurriyyati alkitaba wan nubuwa wa an-nubuwata wal kitab, wa ja'alna fi zurriyyati an-nubuwata wal kitab. Muka sanya annabci da kuma littafi a cikin zurriyarsa, wato zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullum faddalna 'ala al-alamin.
wa
Waɗannan duka daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim suka fito, Dawud da Sulaiman, Annabi Ayyub da Annabi Yusuf da Annabi Musa da Annabi Harun, sannan da Zakariya da Yahya da Isa da Ilyas da Ismail da Annabi Elyasa'u da Annabi Yunus da Annabi Lut.
Dukansu waɗannan annabawa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su, ya ambace su da sunayensu. Allah ce wa kullum faddalna 'ala alamin, dukkanin su ɗin nan mun fifita su akan talikai na zamanin su. To Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan, kuma ya ambaci Annabi Ibrahim da sunan alayensa domin cika makin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin alayen Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan Allah ce wa ala Imran, da iyalan Imrana. Allah ya zaɓi iyalan gidan Imran. Imran shine mahaifin Annabi Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi assalam, kamar yadda Allah ya faɗa a gaban Maryam ibnata Imran a abin suratul Tahrim, wa Maryam ibnata Imran. Saboda Maryam ƴar Imran ce. Saboda Ali Imran, Ali Imran su waye? Iyalan gidan Imran shine matarsa da kuma ainihin ƴarsa tace Maryam, da kuma jikansa shine Annabi Isa alaihi salam dan Maryam. Waɗannan su ne Ali Imran. Allah ya zaɓi waɗannan gaba ɗaya, ya fifita su alal alami, ya fifita wasu daga, ya fifita wato wasu daga cikin su akan wato talikan zamanin su, wasu kuma ma ya fifita su akan dukkanin halitta, kamar waɗanda aka bawa annabta daga cikin su. Wanda aka bawa annabta daga cikin su sama suke da kowa, wanda duk aka bashi annabi yake annabi ne, to yana sama da sauran waɗanda ba annabawa ba gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya fifita su da wannan annabci, kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa faddalahum Allahu ala al-alamin bin nubuwwati ala an-nas kullihim. Allah ya fifita su da bisa sauran talikai da annabci, da annabci. Kanu humul anbiya al-atqiya al-mustafaina li rabbihim. Sune al-anbiya, su ne annabawa, su ne masu takawa, su ne zababbu a wajen ubangijinsu. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba su wannan fifiko. Haka annabawa da manzannin da suke cikin wannan zurriya su suka fi kowa a cikin halitta gaba ɗaya. Sannan waɗanda su kuma a cikinsu suka fi falala su ne ulul azmi minar rusul, ma'abota haƙuri da juriya daga cikinsu. Sannan wanda ya fi kowa daga cikin ulul azmi shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine na farko a daraja, a ɗaukaka a cikin tawagar annabawa. Sannan mai biye masa Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan mai biye wa Annabi Ibrahim Annabi Musa alaihi salam, sannan Annabi Nuhu da Annabi Isa. Akwai saɓani tsakanin malamai wanne ne ba wanne ne ba, Annabi Nuhu ne farko sai Annabi Isa, ko Annabi Isa sai Annabi Nuhu. Sannan cikin waɗannan da Allah ya zaɓa a cikin gidajen nan da aka ambato, duk sauran mu'minai da suka bi wannan gidajen da irin aikin da suke yi na bin Allah subhanahu wataala da bautawa Allah subhanahu wataala, su ma sun shiga cikin wannan zaɓi, su ma sun shiga cikin wannan zaɓi. Saboda haka mu'minai da suke cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim da Ali Imran da Ali Yasin da Ali Muhammad, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa humul mu'minuna min ali Ibrahim wa ali Imran wa ali Yasin wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne mu'minai da suka fito daga gidan Annabi Ibrahim da mu'minan gidan Ali Imran da mu'minan gidan Ali Yasin shine Ilyas alaihi salam da kuma mu'minan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana cewa inna awlan nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Saka inna awlan nasi bi Ibrahim, mafi wato mafi kusan mutane ga Annabi Ibrahim, mafi kusancin mutane da Annabi Ibrahim, lalladhina ittaba'uhu, lalle waɗanda suka bi shi da wannan annabin da waɗanda suka yi imani. Saboda duk wanda suka bi Annabi Ibrahim alayhi salam da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi imani, waɗannan su suka fi kusanci da Annabi Ibrahim alayhi salam. Saboda su ma suna cikin zaɓin da Allah subhanahu wataala ya musu. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa, yayi ta'liqi akan wannan magana ta Abdullahi dan Abbas da yake cewa a iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam su suna da cikin iyalan Annabi Ibrahim. Yake cewa wannan shi yake nuna cewa a idan sauran annabawa sun shiga cikin ahli Ibrahim, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancanta ya shiga cikin su. Don haka duk sanda muka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, to muna ta maimaita salatin ga Annabi ne kuma mu sake maimaita shi a cikin ali Ibrahim. Don sanda muka ce kayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, sai muka ce kuma kamar yadda kai salati ga Ibrahim da iyalan gidan Ibrahim, to Annabi ya shigo cikin nan ma. An fahimta? Saboda haka yana cikin mushabbah, yana cikin mushabbah bihi. Dan saboda akwai takaddama da tabarki tsakanin malaman lugha. Galibi a bisa asali a ka'ida al-mushabbah bihi aqwa min al-mushabbah. Ko yaushe kana kwatanta wani abu ne da abin da ya fi shi ƙarfi a sifar da kake kwatance a kanta. Za ka kwatanta mutum da haske, ka ce yana haske kamar daren wata, daren wata, daren 14. Kaga hasken wata ya fi hasken kowace irin fuska. To amma dai idan ka nuna hasken nashi ya kai haske, ka kwatanta shi da wannan. Kaga al-mushabbah bihi shine al-badr, shine watan. Fuska saboda wajhu mushabbah ya fi ƙarfi a ciki.
Yadda muka ce kama sallaita ala Ibrahim, Ibrahim ali Ibrahim ya zama sune wato shine mushabbah bihi. To ya za a yi al-mushabbah bihi ana a ce yafi mushabbah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayansa? To shine wasu malamai suka ce ai idan kace ali Ibrahim, Annabi ya shiga ciki, saboda haka mushabbah bihi anan bai fi mushabbah ƙarfi ba ko a komai. An fahimta ko?
Na'am.
Allah ce zurriyatan ba'daha min ba'd, wata zurriya ce sashin su ƴaƴa ne ga sashi, wato su ƴaƴa ne ga sashi wajen gadar abin da ya shafi wannan zaɓi da Allah ya yi, da gadar imani da Allah subhanahu wataala, da gadar da'a da kuma soyayya ta addini da taimakawa juna akan gaskiya. Sun yi gadon wannan, sun gaji wannan zaɓi da Allah ya musu, sun gaji imani da Allah, sun gaji da'a ga Ubangiji, sun gaji soyayya tsakaninsu dan Allah, sun gaji taimakawa junansu akan gaskiya. Shi yasa Qatada ibn Da'amat as-Sadusi ce zurriyatan ba'daha min ba'd, yace fi niyyati wal amali wal ikhlas wat tauhid lahu. To zurriya ce sashin su ƴaƴa ga sashi wajen imani, wajen niyya, kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki da ikhlasi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk sun gaji aiki. Ba haka kawai Allah subhanahu wataala ya yi musu irin wannan yabo ba kawai saboda sun fito daga tsatsan Annabi Ibrahim ko sun fito daga tsatsan Imran alaihi salam. Ba wai dan kawai sun fito daga wannan tsatsan Allah ya musu wannan yabo ba, ya musu yabo ne saboda imanin da ke tattare da su da kuma kyakkyawan aiki. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa hadha al-madhu li hadha al-ma'din al-sharif lima fihi min al-iman wal amal salih. Wannan yabo da Allah subhanahu wataala ya yi ma waɗannan masu wato babban asali, ya musu wannan yabo ne saboda imanin su da kuma kyawawan ayyukansu. Shi yasa duk dangantuwa ga wani tsatso mai asali mai daraja kawai wannan ba zai iya ɗaukaka darajar mutum ba sai imaninsa da aikinsa na ƙwarai. In ya dangantu zuwa ga asali mai daraja sannan ya zanto mai mumini mai kyakkyawan aiki, to wannan ƙarin girma ne a gare shi. Amma dan kawai ya dangantu da wani tsatso mai asali mai daraja amma bai da imani ko bai da kyawawan aiki, wannan ba zai amfani shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasab. Wanda duk aikinsa ya daƙile shi ya hana shi gaba, to nasabarsa ba za ta ciyar da shi gaba ba, babu inda nasabarsa za ta kai shi. Shi yasa nasaba bata amfani Abu Lahab ba. Nasabar Abu Lahab bata amfane shi ba, kasancewarsa baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da tsinuwa a kansa, kowa yana karanta ta, da babba da yaro, da mace da namiji, a ko'ina, a koyaushe, a cikin kowace kabila. Tabbace da Abi Lahab, kasancewarsa ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai cece shi saboda bai imani ba. Sabanin sauran waɗanda suka yi imani cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su irin Al-Abbas da ƴaƴansa, kamar ƴaƴan Sayyidina, kamar ƴaƴan Abu Talib da ƴaƴan wato sauran gwaggwannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Safiya da sauransu. Saboda haka dangantakar da take da ta sa suka samu wannan yabo shine imanin su da kyakkyawan aiki. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yayin da ya ambaci jimillar annabawa waɗanda suke cikin waɗannan gidaje masu daraja, Allah ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Yana daga cikin iyayensu da zurriyarsu da ƴan uwansu muka zaɓe su, sannan muka shirye da su zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Wato Allah subhanahu wataala mai ji ne kuma masani ne. Allah ya san waɗanda suka cancanci a yi musu wannan zaɓin, don haka ya zaɓe su. Yana sane da dukkan halayyarsu, yana sane da abin da yake cikin zukatansu, don haka Allah ya zaɓe su, ya fifita su akan sauran talikai. Kamar Allah ce Allah ya san inda zai sanya, wato yake sanya manzancinsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin, mun zaɓi banu Isra'ila, mun fifita su bisa sanin mu akan sauran halittu. Saboda haka Ubangiji ya yi wannan zaɓi ne da ilimi da sani, ya san abin da ya zaɓa kuma cancanta ta sai zaɓe shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa iz qalat imra'atu Imrana.
إذ قال
Lokacin ne je ka dai ka.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم، والله أعلم.
Allahu a'lam.
نعم. فلما إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Na'am. Allah ce iz qalat imra'atu Imran, ka tuna lokacin da matar Imrana ta ce rabbi ya ubangiji na inni nazartu laka ma fi batni muharrara, lalle ni nayi maka bakancan abin da yake ciki na ya zamo yantacce don yi maka hidima, fataqabbal minni, don haka ka karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne mai yawan sani. Falamma wada'atha, yayin da ta haifi abin da yake cikin ta haife ta, wato Maryam, qalat sai ta ce rabbi ya ubangiji na inni wada'tuha unsa, lalle ni na haife ta ya mace, wallahu a'lamu bima wada'at, Allah kuwa shi yafi sanin abin da ta haifa, walaysa dhakaru kal unsa, namiji kuma ba zai zama daidai da mace ba, wa inni sammaituha Maryama, kuma lalle ni na sa mata suna Maryam, wa inni u'izuha bika, kuma lalle ina nema mata tsari, wa zurriyataha, ina nema mata tsari ta hanyar ka da zurriyarta, mina shaytanir rajim, daga shaytan rajim, wato wanda yake la'ananni. Anan Ubangiji subhanahu wataala zai shiga bayanin yadda Allah subhanahu wataala ya zaɓi Ali Imran, Ali Imran. Duk da cewa Allah ya faɗi ya zaɓi annabi da Adam, ya zaɓi annabi Nuh, ya zaɓi annabi abin, ya zaɓi iyalan Ibrahim, sannan su faɗi Ali Imrana alal alamin. To duk ba a zo bayanin, ba ɗauko bayanin waɗancan na farko ba, domin jigon surar abin da yake magana akan sa mai da martani ga nasara waɗanda suke cewa annabi Isa ɗan Allah. Saboda waɗancan da aka ce an zaɓa duk babu wani rikici a kansu. Nasara sun yarda cewa Allah ya zaɓi annabi Adam, ya zaɓi annabi Nuhu, ya zaɓi annabi Ibrahim, iyalan gidansa. To da aka zo batun annabi Isa da gidan annabi Isa, to nan aka samu tangarɗa. To saboda sai Allah ya dawo ya zai yi bayani. Na farko a cikin wannan za ka fahimci me yasa Allah ya zaɓi waɗannan gidaje. Haka kawai Allah ya ce ya zaɓe su babu dalili, babu hikima. Akwai wani abu da suka yi na cancanta wanda har Allah subhanahu wataala ya zaɓe su. Kuma zaɓin da ya musu an ga alamar eh lalle waɗannan zaɓaɓɓu ne a wajen Allah. Saboda haka aka ɗauko batun gidan Imran da matarsa da kuma irin da ta haifa. Sannan a cikin wannan shimfiɗa da Allah ya ɗauko sai ya haɗa ta da haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ciki kuma ya zanto martani ne ga su nasarar Najran waɗanda suka zo a lokacin sura ta sauka take magana a kansu. Saboda haka kaga an ɗauko abin ya taho cikin wani irin wato salo, cikin hikima, ba tare da an fita daga maudu'i ba, an kawo maka wasu abubuwa waɗanda da ƙarshe kuma aka dare da kai cikin maudu'in da ake magana a kansa. To saboda haka faɗar abin da ya faru tun daga haihuwar Maryam alaihi salam har zuwa yadda ita kuma ta samu Annabi Isa alaihi salam mai da martani ne ga waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah. Don za a nuna maka ga tushen daga gidan da ya fito. Ya za a masa gida, a ce ga zuriyarsa nan ita ce tushensa, ga kakansa, ga kakansa. Annabi Isa yana da kaka, yana da kaka, yana da kakarsa namiji, yana da kakarsa mace. To Allah yana masa kaka ne? Kan cika masa kaka, wato wani abu sama da shi kenan. To saboda haka daga nan a nan Allah zai kunsa raddi wanda insha Allah a karatunmu na gaba za mu warware da kuma wasu abubuwa da suka shigo na hukunce-hukunce ƙarƙashin wannan aya ce da abin da ya shafi raɗin suna, insha Allah za mu magana a kai. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. An ce darasi ne na 29 ko? To ko kai to ko ka mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wace nace ko kace? Eh.